Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarin mai suna Sarƙa. Wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kano, Nigeria. Murjanatu ce tsaye a bakin famfon waje na ƙofar fat ɗinsu tana wanki. Don kowanne fat akwai famfo a ƙofar wurin don lalurar wajen. Ganin yadda Hajiya Maryam ke ɗan waige-waige za ta shiga fat ɗin ya sa ta san ba alheri za ta ƙulla ba a lokacin. Samun kanta ta da bin bayanta ta windon gefen ɗakin Hajiya Jummai da ke buɗe ta laɓe tana sauraron su. A daidai lokacin da Hajiya Jummai ke faɗin, ai na faɗa miki yadda suka ƙona mana mai a gidan nan, sai na ƙona wa kowannensu kaf. Sai na ƙona wa kowannensu kaf rai a gidan nan fiye da nasu. Na yi waya da Babawo da safe. Na ce ya sako musu ‘'yar iskar ‘yarsu. Ya sa ta jirgi da takardarta ya turo ta gida. Karatun da yake faɗi tana yi ban yarda ko shi ta ƙarasa ba. Da sauri Murja ta dafe ƙirji tana faɗin, na shiga uku, a ruwa kenan za a sako kowa. Da sauri ta bar wurin jin yadda suke faman aibanta ni da Mamu. Kayan da ta tattaro ta nufi fat ɗin su Amma da Mama Adiya da ke zaune suka kalle ta bayan ganinta da himilin kayanta da ta fita da shi. Don wankewa ta dawo da shi kuma. Ke dai malalaciya ce. Kin kuma kasa wanke kayan kin dawo da shi ne haka nan, sai kin jere kina sawa sun ƙare. Sai kin jera kina sawa sun ƙare, daga baya ki dawo ki dame mu da ƙorafi kuma. Murja ba ta yi magana ba sai da ta mayar da kayan ɗakin su. Ta dawo ta zauna jiki ba ƙarfi ta yi shiru tana tunani. Hakan ya sa uwar ta farga da halin da take ciki a lokacin. Kasa daurewa mama ta yi abin ɗa da mahaifi ta ce, wai ya na ganki kin dawo haka jiki ba ƙwari kuma kamar wacce ta yi gamo kuma da ta fita. Kallon Amma ta tana faɗin, Amma Allah ya yi gaskiya da ya hana laɓe a rayuwar bawar shi. Dan mutum zai iya jiwo kanshi ranar mutuwar shi a bakin wani. Laɓa kika fara ‘yar nan wallahi. Laɓa kika fara ‘yar nan wallahi Amma laɓa na yi. Na jiwo kaina abin tashin hankalin da ban taɓa ji ba yau. Ai ko baki kyauta wa kanki ba. Ga Maryam nan har girmanta ya zame mata cuta. Har yaranta komai mutum ya ce zai yi sai ya ji ko sai ya gani ya hana zuciyar shi sakat da gangan da gangan. Wai ma me kika jiyo kin zo mana hankali a tashe haka kamar wani ya aike ki yin mugun abu? Wallahi mama, ruwan famfon na fita da wallahi mama, ruwan famfon mu na fita da sauri na ce bari in tafi shiyar Hajiya in tara sai in kawo inda nake wanki ɗin. Sai ga Hajiya Maryam da saurinta za ta shiga fat ɗin Hajiyar su Salma har tana tuntuɓe wurin sauri. Shi ne na ji zuciyata ba ta yarda da ita ba lokacin, sai na matsa bakin windon. Ina sauraron su. Mama, kin san abin da na ji kuwa ta faɗa? Tana kallon maman, sai kin faɗa uwar laɓe. Mu ina za mu sani tunda ba mu aike ki ba ki yi laɓe. Mama, laɓe na ƙila ya rana. Allah dai ya yafe min wallahi. Ji ne suna faɗin wai Hajiyar su Salma ta sa ya Umar ya sako a ruwa ya turo ta ta jirgi da takardarta ta saki. Kada ya haɗo ta da komai. Yadda suka ji zafin abin da kawu ya mata, su ma nan su ji shi kamar su. Ta ci gaba da faɗa musu sauran maganganun da ta ji suna faɗi a kaina da mahaifiyata a lokacin. Abu ga tsufa, hankalin Amma in yayi dubu ya tashi nan ta shiga sakin sallallami sai da Mama Adiya ta taushe ta. Kada su bari a san an gane wannan maganar. Za ta kira Mami yanzu ta tambaye ta layina na can. Akan za su kira ni su ji lafiyata, daga nan sai su ji me ke gudana a tsakaninmu. Amma kafin nan mu karɓi kuɗi ki siyo min kati don kiran ƙasar waje sai da kuɗi mai yawa a layi. Ta cire 1,000 ta miƙa Murja ta fice da sauri. A daidai lokacin Hajiya Maryam ta fito daga fat ɗin Hajiyar su Salma cikin fara'arta. Murja ta ce, munafuka, mun dai yi shirin ku, ba ke kaɗai kika iya wannan laɓan ba muguwa. Kin sa ni yin abin da Allah ya hana yau. Mamu mama ta kira a waya tana son layina. Dan Allah mamu, sai bata turo mata ba kamar yadda ta ce sai da ta gama haɗa wa yara abinci. Bayan ta gama na kawu da yake ci ta nufi fat ɗin da kanta. A daidai lokacin kuma Murja ta dawo daga sayan katin da ta je ta samu mai shagon ya rufe ya tafi sallah.
Maimakon mamu ta tafi, sai ta zauna suna hira da Amma wacce ba ta cikin hayyacinta. Abu ga wanda ka san halinsa. Take tambayar Gwaggo wani abin ke damun ki ne? Da sauri mama ta ce mutuniyar dai nata take son jin muryarta yau da ita ta tashi a rai. Shi ne zan kira mata ita ko hankalinta zai kwanta. Murja ta gama loda kuɗin a waya ta miƙo wa mahaifiyar nata wayar ta kira layin nawa. Aka yi dace ko kiran ya shiga a daidai lokacin da muna zaune muna cin abincin daren da ya tursasa min cin shi. Don dole ya kafe ni da idanu kuma. Wayar na ringing ban kula in ɗauka ba ya min alama in ɗauki wayar da idanu. Na ga ya nuna ɗauka a hankali. Ganin baƙuwar namba ne na ɓata fuskata tare da faɗin ban san me layin nan ba. Sai dai daga Najeriya ne kiran. Ya ce ɗauki mana ki ji ko waye, kika sani ko daga gida ne aka kira ki. Na yi receiving ɗin kiran daidai lokacin na ji muryar Murja na tambaya ya shiga? Fatima? Na ji muryar mama ta ambata, da sauri na amsa da na'am, ina wuni? Ta ce lafiya ƙalau. Sai na ɗan yi shiru ta ce kin gane da wa kike magana? Na ce a'a ban gane ba. Yana zaune ya ƙura min ido yana saurare na ta ce maman Hadiya ce. Da sauri na ce la mama ke ce ashe? Ina Amma da su mamu, ya Murja da sauran mutanen gida? Ta ce kowa lafiya yake. Yaushe za mu gan ki hala? Sai na ɗan kalli inda yaya yake zaune na ce yaya? Ya ce sai na gama karatuna zan zo. Na ce yaya ya ce sai na gama karatuna zan zo gida. Ai hakan na da kyau. Kin ga lokacin da jikokinmu za ki zo mana kenan. Na ɗan yi dariya cikin kunya na ce kai mama wasu jikoki kuma? Na katse zancen da faɗin ina Amma, a bata waya don Allah in ji muryarta. Ina nan na cika da kewarta. Ina ji suna dariya ta miƙa wa Amma wayar. A ruwa kuna lafiya ko? Na ce Amma za mu ɓata idan kina kirana da wannan sunan. Har yanzun fa. Ta ce ‘yar nema kin canza suna ne daga wanda muka sani da farko? Daga wanda muka sani da farko. Na ce kada ki bari mijina ya ji kina ɓata wa matar shi suna da wani a ruwa can. Ta ce ja'ira har yanzu dai halin na nan har kike kiran mijinki a gabana. Shi sadaukin bai faɗa miki bayana kuke ba kaf matan nasa? Muryar Murja ne ke faɗin miss you a ruwa. Na ce a wuta dai ‘yar iska. Ya labari ne? Sai Amma ta ce ke a ruwa kina ji na? Na ce ina jin ki Amma. Ta ce ba dai lafiya kuke ba? Na ce lafiya ƙalau. Amma babu lafiya ƙalau Amma, babu wani matsala a zaman naku dai ko? Na ce babu komai sai alheri Amma. Ban san lokacin da ya ɗago ba sai ji na ya karɓi wayar a hannuna yana faɗin to ‘yar leƙen asiri. Muna nan lafiya, me kike son ji? Ta ɗan yi dariya. Na ji muryar ta tar a kunnuwana sai da na lumshe idona don kewarta da na ji a lokacin. Na ji ya shiru yana sauraron abin da take faɗi. Yanayin fuskar shi ya ɓaci can na ji ya ce amma wani abin ya faru ne da kike faɗin haka? Shiru na ina sauraron su tare da canza yanayin fuskata a lokacin. Sai da ya gama ya ce kashe wayar zan kira ki mu yi magana a natse. Ina wayar ki nan? Ta ce ba ta da waya yanzu ya lalace. Ka san kuma mahaifinku ta kansa yake yanzu, kada ki damu. Za a kawo miki waya yau ɗin nan, ya ce mata. Ya kashe wayar. Ban ƙarasa magana da su ba na ɗago na kalle shi fuska da mamaki. Ya zauna a hankali ya kalle ni kafin ya ce kin kira wani ne kin faɗa masa wani magana? Da mamaki na ce har ga Allah ban kira kowa ba, ko mamu da muke waya mun kai sati ba mu yi waya da ita ba. Ya ce dole wani ya san umarnin da Hajiya ta bani a game da ke. Maganar Amma yanzu ya danganta da wannan maganar sak. Anyway, bari in kira Nasir ya kawo mata waya, zan kira ta anjima mu yi magana. Sai dai ina son ki da riƙe sirrin mijinki tsakaninmu. Na sake faɗin wallahi Allah ban yi waya da kowa a gida ba, ka duba wayata ka gani mana. Ƙarshe ma haushi na ji har ya fita ban sake magana ba, na ga ya daɗe bai shigo ba. Na miƙe na shiga har na yi kamar in kwanta a ɗakina sai na ga in na yi hakan ban yi daidai ba. Duk ƙoƙarin shi na ganin ya inganta min rayuwar da yake yi ɗin ta fannin tunda ba haka mahaifiyar shi ke so ba a nata ɓangaren.
Can cikin barci nake tsinkayo muryar shi yana waya, Amma na faɗa miki ku kwantar da hankalinku don Allah babu abin da zai samu aurena. Ba abin da zai samu aurena da matata. Wannan kada ya tayar miki da hankalinki don Allah. Idona na buɗe tar ina jin yadda suke magana, ƙarshe dai Amma na ta saka mai albarka. Suka yi sallama ya kashe wayar. Ke Zara? Na amsa ciki-ciki. Ya ce wai fushin me kike haka ne? Ni ban yi fushi ba tunda ni ke zargin ki da rashin adana sirrinmu sai ke yanzu. Amma ta faɗa min komai, jin su suka yi suna kitsawa da Hajiya Maryam. Ni ai dama ba fushi nake yi ba, na ba shi amsa. Ya ce me kike yi in ba fushi ba? Kina jin na shigo amma kika ƙyale ni tun ɗazun. Ban san irin hakan ko da kuwa mun samu saɓani ne a tsakaninmu da ke. Gane cewar da na yi hankalin kowa yana a kanmu, ashe kamar aurenmu ya fi na kowa rikicewa ne. Kuma ga yadda shi yake ƙoƙarin kwantar wa kowa da hankali ya sa na yi ɗamarar bin mijina sau da ƙafa. A zauna lafiya kamar yadda kowa ke buƙatar hakan a tare da mu. Wannan kenan. Hakan ya sa shaƙuwa da ƙaunar da ni da shi duk muke a sabon shiga don ba rayuwar aure irin na Malam Bahaushe ya san da shi ba irin wanda muke yi a yanzu. Kuma muke fatan kafawa a gidanmu nan gaba in Allah ya nufa muna raye. A wannan lokacin da Hajiya suke zuba ido ta ga dawowa na ne gida kuma Salma suka samu matsala da Ahmad, inda ya yi mata dukan tsiya ya koro ta gida a wani safiya. Wanda hakan ya ɗaga wa Hajiya Jummai hankali sosai don a daidai lokacin da take gani fa'idar auren Ahmad ɗin da Salma ta yi a lokacin ne kuma aka samu matsala mai ƙarfi a tsakaninsu. Don Hajiya ta sha tambayar shi kuɗi ya turo mata ta akawun ɗinta. Da ya ga abin ba zai fishe shi ba ya daina ko da sun roƙe shi ɗin sai da tura Salma na zarar mata idan ya shigo da kuɗin shago kafin su kai banki. Ganin za ta saka shi jin kunya ranar ya shigo da kuɗi sun yi dare bai samu kaiwa banki ba. Sai ta zare 50,000 a ciki. Washegari da ya tursasa ta ta fito da kuɗin ta ce ba ita ta ɗauka ba, inda ya matsa mata ta ƙi fitarwa. Ya ba ta wa'adin kafin ya dawo ta tabbatar ta ajiye mai kuɗin shi a inda ta ɗauka ɗin. Sai da ya fita ta kira uwar tana shaida mata abin da ya faru. Nan ta hau ɗiyar da faɗa, yaya aka yi har ta bari ya gane tana zara? Ta ce Hajiya ba fa ɗarin da kika ce in ɗauka ba na ɗiba, 50 kawai na ɗiba kuma sai da ya gane na taɓa kuɗin. Hajiya ta ce ka ji ɗan kawai, yau kuɗin na waye da zai hana ki taɓa kuɗin? Kuɗin ubanki. Ina nashi shi wahalar banza ne nasa a ciki don dole ya ba ku dukiyarku a ƙarshe a raba muku bayan ya gama wahala da ku. Hajiya amma dai da kin bari in mayar mai da kuɗin shi don ya yi fushi haka sosai wallahi. Ta ce na faɗa miki ba za a mayar ba, duk abin da zai yi ya je ya yi. Da Ahmad ɗin ya dawo ya samu bata mayar mai da kuɗin ba shine ya mata duka ya kuma amshe ‘yarsu da ke shan nono a lokacin. Ya turo Salma gida da safe ya ce ta je gida ta faɗi halin da take mishi da bakinta. Salma ta dawo da kukanta da yawa na gidan sun ga shigarta a cikin wani yanayi tun da safe haka. Ran Hajiya Jummai ya ɓaci sosai da dukan da ya wa Salma, hakan ya sa ta samu kawu a falon shi tana faɗa. Wai kamar Ahmad dan ya wulaƙanta sai wulaƙanta mata ‘ya. An bashi zai mata duka irin haka. Har ta gama kawu bai ce mata komai ba, ta gaji da bambami ta fita. A lokacin ya kira Mami ya ce ta kira mai mama da Gwaggo da Amma kenan. Bayan ta dawo ne ya tura ɗan wajen Hajiya autan su Yaya Umar ya kira mishi Salma a fat ɗinsu. Don ko da yaushe yaron yana liƙe da mahaifinsu. Bayan sun zo sun zauna ne ya kalli Salma ya ce uwata sai na ji wani labari kuma da ban ji daɗin shi ba duk da na san halin Ahmad tun farko amma ba ka shaidar mutum yanzu. Me ya kawo wannan dukan haka har kuma ya koro ki gida da safen nan ya karɓe ‘yar shi cikin kwanciyar hankali? Yake mata tambayar. Salma jin ya shiru ta ɗago kai a hankali ta kalli mahaifin nata. Ta ce a cikin kuka, "Daddy ka gafarce ni, ya Ahmad yana da gaskiya." A daidai lokacin Hajiya ta faɗo ɗakin tana faɗin ni ban san abin da ya sa ba a bani ‘yanci na yanzu a gidan nan ba. Matsalar kowa sai taso a yi shi a sirrance amma idan ya zo kaina sai kowa ya gama sanin komai. Ki faɗa min nan waye bare a gurin nan yanzu? Mahaifiyata da ta kawo ni duniya ko ‘yar uwar haihuwata abokiyar shawarata ko ba na raye za ta kula da abin da na haifa.
Kallon inda suke zaune ta ɗan yi ta yatsuna fuska kafin ta ce, ni dai bana jin daɗin hakan, dan ba haka ake wa kowa ba. Bai kula ta ba ya juya wurin Salma yana faɗin, ina jin ki uwata. Ganin mahaifiyarta a zaune ya sa ta kasa faɗin abin da ta yi niyyar faɗa ɗin a lokacin, sai kukan da take yi. Waya ya ɗauka ya kira Ahmad ya ce ga shi tafe. An ɗan jima sai ga shi ya shigo da sallamar shi yana rungume da ‘yarsa a kafaɗar shi da alamun yarinyar ta sha kuka na rashin uwarta ne. Ya gaida su a jam'i ya ɗago kai ya kalli Alhaji ya ce ga ni Alhaji. Ya ce i na kira ka ne don na ga uwata ta dawo gida ga duka ga kuma ka karɓe mata ‘ya. Da wanne za ta ji? Wannan hukuncin don dukan da kai ya yi yawa. Yayin da Hajiya daga gefe take sakin magana a fakaice. Ya dai girgiza kai ya ce Alhaji ka gafarce ni. Dole na yi wa Salma wannan ɗanyen hukuncin don tana gab da saka ni a kunya idan ban yi hankali ba Alhaji. Kunya kam ai ka riga da ka ji shi tunda har kake iya dukanta kan abin da dan ba ka da ta ido. Hajiya ta ce daga gefe. Hannu kawai ya ɗaga mata tare da faɗin Jummai ban son in ƙara jin maganar ki a nan gurin don ban gayyato ki ba kin sani. Ya juya wurin Ahmad ya ce ina jin ka Malam Ahmad. Sai Ahmad ɗin ya ɗan gyara zama yana gyara wa yarinyar kwanciya a jikin shi. Mama Hadiya ta ce miƙo ta. Ai da farko na ƙi karɓar ta ne don ɗa bai fi ɗa ba. Ni ka lakaɗa wa nawa ‘yar duka zan lallashi taka. Ya ce dole ne gwaggo in duki Salma. Yana miƙa mata ‘yar yake magana a lokacin muna jin ka. Amma da ke gefe a kufule ta faɗa i haka i kaka wallahi Salma ga ta nan ba abin da ta nema a gurina ta rasa. Ko da ban da halin shi a lokacin zan yi ƙoƙari in ga na saya mata daga baya. Sai dai tun lokacin da na ga suna son jefa ni a cikin wani rikici ita da Hajiyarsu na fara canza mata. A ƙarshe da suka ga na sauya hali sai kuma ta koma zarar kuɗin shago idan na shigo gidan da shi. Sadiq ya ban shawara in dinga ƙirgawa tunda ina zargin ana taɓawa. Na koyi hakan. Sai ga shi na samu ta zare 50,000 a ciki daga safiya zuwa washegarin jiya. Inna lillahi kawu ya ce Salma yaushe kika fara haka, ina kika koyi wannan halin mara kyau? Dole ko ni ne in karɓe ‘yata in lakaɗa miki uban duka. Dan da a ce yau ni ma ina da ƙarfi da yau na ƙara mata akan wanda kai mata. Ya juya wurin Hajiya ya ce Jummai kin ga abin da kika jawo wa ‘yarki ko? Har kika zo nan kina faɗan ƙarya da gangan? Dama da ji na san ke ce da matsalar komai. Dan ma Malam Ahmad ya sayi wani abun ya tsaya. Yes, na san ka siyi duk wanda ya ji bayaninka kuma ya yi nazarinsa zai san da hakan. Yanzun ga ‘yarki nan ba zan ba shi haƙuri don ya mayar da ita ɗakinta ba. Tunda ban san lokacin da kika koya mata yin hakan ba. Dama ba inda za ta koma tunda ban da duka har ƙazafin sata ya mata. Kuma Salma na jin haka ta sa kuka tana faɗin Daddy ka ba shi haƙuri na daina dama mama ce ta ɗora ni a haka. Don Allah Daddy kada ka yi fushi da ni. Ina son mijina wallahi na daina daga yau ɗin nan. Ke tafi can albasa ba ta yo halin ruwa ba wallahi akan namiji, namijin ma wanda ke ce a ƙarƙashin mahaifinki. Wannan namijin ma wanda ke ci a ƙarƙashin mahaifinki har za ki zauna kina wannan kukan haka. Ke ya isa haka mara kunyar banza kawai. Dama haka Allah yake sakamakon shi. Idan ka ce ruwan wani ba zai tafasa ba, kai naka ko ɗumi ba zai yi ba. Kin so a sako 'yar mutane a yi mata wulaƙancin da ba ita ke da laifi a kan shi ba. Sai Allah ya ƙi sai Allah ya yaƙi waccan. Sai Allah ya yi taki aka koro miki ‘yarki gida da mugun shaida. Me ya fi haka zafi da aka yi wa ‘yarki Jummai? Har dan baki da kunya kike buɗar baki kike faɗan magana. Haka nan ke kam ban san lokacin da hankali zai zo
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.